Ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin wani ne daga cikin 'yan Kannywood ya samu dama, wato Garzali Miko. Sai dai a gefe guda ya tsaya yana shashanci da shirme da garanci irin na 'yan arewa, domin waƙarsa a yanzu ta je international, "Mai so na ke ce wadda nake ra'ayi", domin Turawa ne fa yanzu suke hawanta. To bari ku ji inda matsalar take. Ya je ya haɗe da wa'ancan shashashin, ya shiga ƙungiyar nan ta Triple R Kannywood, yana ta shashanci da garanci, ya ƙi ya mai da hankali a inda arziki yake. Maimakon ya tsaya ya ci arziki, tunda Allah ya ba shi baiwa da basira da fikira duka a tare, yana waƙa yana fim, amma ya je ya zauna yana shashanci akan ɗan kuɗin da ba zai taka kara ya karya ba. Wannan waƙar tasa, ina mai tabbatar maka sai ta bashi biliyoyin kuɗaɗe, ba ma miliyoyi ba, amma ya je ya tsaya akan naira 500,000 da naira miliyan 1, yana ta zubar da kariyarsa, yana ta watsar da baiwar da Allah ya bashi. To don haka ne ma muka tattaro muku irin waƙoƙin nasa, za mu saka muku su a nan gaba, da kuma irin shashancin da yake yi a bidiyonsa na can ƙarshe da za mu saka muku, wanda yake magana wai Triple Alheri ce. Ina batun alkhairi bayan kai ne alkhairin, amma kuma kana ta watsar da baiwa da basirar da Allah ya baka? A gefe guda za mu so ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan lamari da ya tunkaro 'yan arewa. Kullum a ce mu ne koma baya, idan abu baiwa ta zo mana ba ma karɓar ta mu girmama wannan baiwar tamu. Don haka yanzu za mu bar ku haka, ga bidiyoyin kawai. To kun ji fa irin waƙoƙin nasa, amma ya je ya zauna yake ta wani shirme da ganganci da hauka irin namu na 'yan arewa, rashin girmama sana'a da mutunta sana'a. Ya bige da faman cewa Triple R Kannywood alheri ce. To ina alherin take bayan kai ne alkhairin kuma kana watsar da shi, baka san ta yadda za ka bi ka ci alkhairin ba? To ga kalaman nasa ma da yake magana akan ƙungiyar tasu ta Triple R Kannywood. Kai, wacce irin shawara za ku bashi, ko kuma a bashi duniya ta gaya masa? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section, muna dakon ku. Ga kalaman Garzali Miko ɗin.
Salamu alaikum. Eh, Triple R alheri ce. Fire! Eh, fire! Ga munan Triple R, Triple R.
Gazali, ka gode wa Allah da na ɗauko ka na kawo ka na Triple R.
Na'am. A ne A ni na kawo ka Triple R.
Wallahi ne na ɗauko ka.
To jama'a, a taya mu da Eh, Triple R, Triple R alheri ce.
Masoyan Triple R. Triple R fire!
Ga ciyaman na Triple R.
Honorable, me zai ce?
Alhajin Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna yi ma kowa barka da wannan lokaci, kuma muna yi ma kowa fatan alkhairi.
Amin ya Allah.
A ƙarƙashin
Sani cewa Triple R alkhairi ce.
Amin.
Triple R alkhairi ce. Triple R alkhairi ce. Assalamu alaikum.
Yawwa.
To jama'a, Triple R alkhairi ce.
Wannan haka yake.
Saboda haka wannan ƙungiya tamu, muna yawo gidan marayu, muna yawo gidan gajiyayyu, da wanda suke so da wanda ba sa so, duk muna musu fatan alkhairi.
Wannan haka yake.
Ga wakilin Malam Nuhu.
Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, masoyanmu na faɗin duk duniya har maƙiyan ma. Eh, kuma ina roƙon Allah ta'ala, Allah ya ware ni ni kaɗai, ya buɗa min, ya min arziki.
Sannan maganar tsaro, sannan maganar tsaro, ciyama.
To jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Ga sarkin yaƙi, kutuba bura gidan yaƙi. In dai kana jin yaƙi, sarkin yaƙi.
Engagement.
A yana da engagement.
Ba engagement.
Wannan ka san me sunansa? Kaga shagundum karfan kafa, masifa da jarabar duniya.
Idan kana jin daɗin shirye-shiryenmu, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi sharing, ka yi comment domin kasancewa da mu.